ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ranar Lahadi 18 ga watan Ramadan na shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Muna na cikin suratul A'raf, za mu tashi aya ta 46. Kafin nan akwai tambayoyi kamar haka. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara mana lafiya da basira da ɗaukaka, amin. Ce mana don Allah ina neman addu'a ne gare ka da kuma ‘yan uwa musulmai da niyyar Allah ya bani ikon zuwa aikin hajji na wannan shekara. To kun ji, yana son zai je aikin hajji, yana buƙatar a mai addu'a. Muna fata Allah ya sa ya je aikin hajji na wannan shekara, ko wannan shekara ko mai zuwa, ko duk dai lokacin da Allah ya kaddaro, Allah ya hore mai zuwa aikin hajji. Da dukkan wani musulmi da yake burin zuwa aikin hajji dan ya sauke farilla, Allah ya taimake shi ya kawo mai hanyar da zai je gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Mana ce an yi magana game da huɗuba na Juma'a da take tun wancan Juma'a kenan. An yi bayanin cewa duk aikin da mutum yayi ya kamata ya roki Allah, Allah ya amshi aiki. Don koyi da Annabi Ibrahim lokacin da ya gina ɗakin Ka'aba, Allah ce wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Annabi Ibrahim da ya gama gini ya daga hannu ya ce, ya Allah ka amsa mana wannan aikin da muka yi. To shi nake cewa shin haka abin yake duk sanda mutum yayi saraka ko karatun Qur'ani? Haka yake, duk wani aiki da kai ba wajibi ba ne, amma yana da kyau kada ka manta ka roki Allah subhanahu wataala ya amsa maka wannan aikin, domin aiki baka da garantin an amshe shi. Duk sanda kai aiki sai ka roki Allah subhanahu wataala ya amshi aikin, kuma duk abin da zai hana ya amsa din Allah subhanahu wataala ya nisanta ka da shi. Wani ce, assalamu alaikum malam, Allah ya kara wa rayuwa malam albarka, amin. Malam, tambaya ta ita ce, menene ake nufi da a'raf? Muna cin suratul a'raf ko? To yana tambaya game da a'raf. To wannan ina ga zai ji yau mun fara karatu zai ji ma'anar a'raf insha Allah. Wannan kuma yake cewa ya zaman, assalamu alaikum, ya zaman auren mace da take zaman aure mijinta baya, wannan magana bai ya huta ba, baya zakka, to ɗayan sallah ne ko baya zakka, kuma tayi masa nasiha yaƙi, kuma yana da arziki da zai iya ya kai nisabi. Sai kuma tambaya ta biyu yana magana akan hukuncin sanya sifika a lokacin da ake sallar tahajjud. To idan sallah yake nufi da maganar, ya ce mijinta baya zakka da kuma ƙila sallah yake nufi. To idan baya sallah kwata-kwata, akwai malaman da suka ce kafiri ne wanda kwata-kwata baya sallah, domin hadisai da suke nuna cewa al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Alƙawarin da yake raba tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba shine sallah. Da duk wanda ya bar sallah to ya kafirta. Isa Allah ce fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa ikhwanukum fid din. Idan mushrikai sun tuba, suka tsaida sallah, suka ba da zakka, to sun zama ƴan uwanku a addini. To in ba sa sallah ba fa, kaga ba ƴan uwanku ba ne. To rashin sallah yana da hatsari. Babu wani aiki da aka yi saɓani game da rashin yin shi ba tare da karyatawa ba. Ya yadda sallah gaskiya ne, sallah rukuni ne cikin rukunan musulunci, amma saboda kasala baya yi. Wannan malamai wasu sun ce bai kafirta ba, amma ya cancanci a kashe shi a matsayin haddi. In ya ƙi yin sallah aka ba shi kwana 3 ya ƙi yi, to za a kashe shi, amma a haddi ba a matsayin ridda ba. To gaskiya in dai namiji baya sallah, an yi buga an buga baya yi, to wannan zama da shi bai da amfani, domin zai yi ya zama kafiri ne. Amma a magana wasu malaman ko kuma wata albarka ake nema ga wanda baya sallah. Duk wanda bai sallah baya da rabo a musulunci, bai da rabo a musulunci. Saboda ka in dai baya sallah, an buga ya ƙi sallah, to wannan zamanta da shi bai da wani amfani. Amma in zakka ne kawai baya yi, yana sallah baya zakka, ya yadda zakka wajibi ne, amma tsabar ruwa baya zakka, to ta ci gaba da mai nasiha wannan da ɗan sauƙi sauƙi in an gwada da yin sallah. Domin ba wanda ya ce wanda baya zakka kafiri ne, amma wanda baya sallah akwai wanda suka ce kafiri ne. To hukuncin kuma sa su fiƙa an za a yi sallar tahajjud, wannan hukuncin yana da alaka da mutanen unguwa. Idan mutanen unguwa sun ce ana damun su, to he a daina. In kuma sun ce muna so a dinga sawa saboda ana tada mu, ai watan Ramadan musamman goma ƙarshe ba lokacin bacci ba ne. To speaker nan in aka sa ta muna tashi, in mutum ma ya ɗan yi nauyin bacci da ya jiyo karatu sai ya tashi, wani ma yana saitawa ne sai ya ji karatun sannan yake tashi. To in dai ba wanda ya korafi, kuma an ce as-samtu rida ko, in ana yi kowa ya yi shiru an yadda kenan, ko baka ba ne? Saboda haka babu laifi. Amma idan wasu suka ce gaskiya mu ana hana mu bacci, yawwa, saboda haka bai kamata nan za ka yi sallah kuma ka hana wani wanda shi bai shirya yin sallar bacci ba, tunda sallah ce ta mene, ta nafila ko. Saboda haka in akwai wanda suka yi korafin cewa wannan karatun yana hana su bacci a irin wannan unguwar, to ya kamata in an fara kar sallar a dan dai kamar minti 2 ko minti 5 ana karatun da speaker, daga baya sai a kashe sai a bar ta cikin masallaci. Eh, ita asalin sallar dama ana so ya zama akwai ikhlasi. To duk da dai ana yi ne saboda a taimaka ma 'yan uwa, dan wani an ce sai dai yayi shi kadai a masallaci a gidan shi ba zai iya ba, ko saboda rashin ƙarfin gwiwa, ko kuma saboda ma bai da Qur'ani, bai haddace Qur'ani. Allah samu dace. Wannan ya ce me ya fassara ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhu, da kuma inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Wannan ma'anar shi shine ya ku wanda suka yi imani, lalle inna min azwajikum, wani ɓangaren matan ku ba duka ba kenan ko, wa auladikum, da wani ɓangaren ƴaƴanku, aduwwan lakum, makiyanku ne, fahazaruhum, ku kiyaye su. Akwai matarka da makiyarka ce, ma'anan makiyinka za su iya in ka biye musu za su kai ka wuta. To kaga duk wanda zai kai ka wuta ya kaga makiyi ne a cikin rigar masoyi ko? To yasa kace ku kiyaye su. Yace inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Eh, kadai ku sani da dukiyar da Allah ya baku da ƴaƴan da Allah ya baku jarabawa ne, shine fitina. Fitina ce, fitina kuma shine jarabawa ne. Eh, wallahu indahu ajrun azim. Allah yana da lada mai girma a gurinsa. Sai ce idan mutum ya mutu amma ya yi wasiya ga magadansa shi akan bashin da ake binsa, cewa in ya mutu a biya mai wannan bashin, har ma ya ce ko gidan shi ne za a siyar domin a biya ko kuma motarsa. To sai makin suka, sai su magadan suka ki biya, suka ce su ba za su biya ba. To shi me hukuncinsa? To Allahu a'lam, idan ya zama yayi sakaci na biya din, ya samu damar ya biya ya ki biya har ya mutu. Wani yana da damar ya biya sai ya ki biya saboda lokacin yana ganin kuɗin yana jin daɗin su, amma tunda ya mutu yanzu kuɗin sun fita a hannunsa ko, to yanzu yana so ba laifi ko miliyan nawa ne a biya mai, amma shi a ran shi san da yake da rai ya yi jinkirin biya, to wannan shi ma ba zai kuɓuta ba, shi ma zai shiga matsala. Akwai hadisin da aka kawo mutumin da aka zo ya rasu za a mai sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai mai sallah, sai ya tambaya ana bin shi bashi, aka ce ana bin shi bashi ya Rasulullah, ya ce to kuma dan uwanku sallah. To sai wani sahabi ya tausaya mai, a ce yau annabi ya zo zai ma sallah ya koma, sai ya ce ya Rasulullahi bashin ya dawo kaina.
Yi mai sallah. Yace ka tabbata ya dawo kanka? Yace ya dawo kaina. Manzo Allah ya shiga mai sallah. To kullun sun haɗu da wannan sahabin, ina ga Abu Qatada ne. Sai manzo Allah ya dinga tambaye shi, ya Abu Qatada, bashin nan ka biya shi kuwa? Sai Rasulullahi, ina nan dai ina shiri. In suka ƙara haɗuwa, ya Abu Qatada, yaya bashin nan da yake ce ya dawo kanka, ka biya? Sai Rasulullahi, ina nan dai ina shiryawa, zan biya. Wata ranar da suka haɗu sai ya tambaye manzo Allah ya tambaye shi, yaya bashin nan ka biya? Yace ya Rasulullahi, na biya. Yace to sai yanzu fata jikin shi ta yi sanyi. Kaga duk da wani ya ce ya mene ya ɗauke bashin, amma manzo Allah ce sai da ya biya, tunda ai shi wanda ya ɗauke bashin ba shi ya ci bashin. To haka duk wanda ya mutu da bashi, ƴaƴan shi suka ƙi biya, to gaskiya shi ma zai iya shiga matsala. Saboda amma ya kamata ƴaƴa fa su sani biyan bashi ba wai ganin daman su ba ne, dole ne su biya. Kisa da aka yi magana bashi aka ce min ba'di wasiyyatin yusi biha aw dayn. Akwai huququl muta'allika bitarika, akwai abubuwan da suke da alaka da dukiyar da mamaci ya ainihin mutu. Gado shine ƙarshe. Duk sai an gama wa'annan abubuwan sannan ake maganar gado. Idan wannan abubuwan suka cinye dukiyar, ba maganar gado. Mutum yana mutu, akwai mu'natu tajhiz, akwai wahalhalun shirya shi. Bisa kaddarawa akwai ƙasashen da in ka mutu inda za a birne kama sai an siya. Ba su da faɗin ƙasa. In ba ku da makabarta, wasu in ka je makabarta yanzu a wasu garin, yadda ka san kowa da gidan shi ko, to kowane family, kowane usra suna da gurin da suka shata suka je suka siya a makabarta. Za ku je ku gidanku sai ku siya wani guri a makabarta, sai ku kewaye shi a cikin makabartar. To duk dan family in ya rasu damun nan za a kai shi. Yasa ta ɗalibai da suke zuwa karatu Masar zaka ga akwai makabartar jami'a da duk wani ɗalibi in ya rasu nan za a kai. Ba wai fili ba ne kawai ka je ka share kawai ka ce dan wani ya rasu, a'a. To a irin ƙasashen da filaye suke tsada sai an siya, sai ka siya. To duk wani wahalhalu da za a yi na a ga an kai mutum an birne shi, to a cikin kuɗin shi wajibi ne a cire a yi. Kaddara wanda zai mai wanka ya ce shi ba zai wanka ba sai an biya shi. Tunda wanka ai ma ba ƙaramin aiki ba ne ko? Malamai suna kyautawa da suke yi kyauta. Amma inda malamai za su yi to su ma yanzu komai ya yi tsada ko baka ba ne. So duk wanda zai za a mu wani nashi wanka ga mai ciki, ga lamba account nan in na ji alert. Bisa kaddarawa inda wani zai masu haka kabari suke su ma yan biya su. A ƙasashen yan jari hujja komai sai ka biya. Yasa ita kanta mutuwa wani abu ne da sai ka shirya mata, saboda akwai kashe kuɗi. To shine malam fiqh sai ce mu'una da lakafanin da za a sa mai, da mota da za a ɗauka a kai shi, da kabari da za a haka, da itacen da za a rufe shi, da turaren da za a rufe sa mai. Duk wannan in babu wani kuɗi a gefe da wani zai yi ko na saraka ko yayan shi, to a kuɗin da ya mutu shine awwalu ma yajib, a duke shi za a mai. Bayan wannan sai bashi, ana bin shi bashi, eh to dole a biya mai bashi. Kai ko da fa ya mutu bai bar komai ba sai gidan da yake ciki, to wajibi ne a sai da gidan a biya mai bashi. Ko malamai suka ce bai halatta a jinkiri ba. Wasu iyayen sai baban su ya rusu ce wai hayan suna nan suna lissafi, ba su gama lissafin kuɗin ba ne. Wajibi ne su kafto su biya bashi, in dai bashin ya tabbata, ba wai zato ake ba, ga shaidu wane na bin shi bashi, to ba magana wani shirye-shirye, a ba mu gama lissafi ba, ka san yana dukiya a guri kaza, sai mun gama har haɗawa, shi yana can yana jiran ku, kuna nan kuna lissafi, ku biya bashi kafin ku gama lissafin ku. To wajibi ne, yana cin haƙƙin da yake da alaƙa da dukiyar shi a biya mai bashi, ko da ko bashin zai cinye dukiyar shi gaba ɗaya, ku magada ku tashi ba ko sisi, to wajibi ne ku biya mai. Ya kamata yaya su san wannan, domin fi yawancin yaya sukan ce bashin ya yawa, su ba za su iya ba gaskiya. Ya je ya ce wa mutane bashi, yanzu kuma zai zo a ce da za a kwashe a bayar, to su me za su samu? To ai kuɗin shi ne ba naku, ko ba ka ba ne? Kuma ku je ku nemi naku, ko kuwa? To kowa ya je ya nemo nashi, shi ma wannan nashi ne, saboda tunda ya ci ma kanshi bashi a biya mai. Yasa idan ana bin kai kana bin mutum bashi, ka tabbatar yana da kuɗi, ƴaƴan shi suka ki biya, ka kai su kotu. Ka kai su kotu ka ce ina bin shi bashi kuma yana da kuɗi. A bai da kuɗi wallahi, gidan da ya bari ne kawai a siyar a biya, ya gidan shi ne. An biya bashi, eh to sai wasiya, yayi wasiya, eh ita ma ita wasiya tana da iyaka. Kada ta wuce 1 cikin 3, 1/3. Ya bar miliyan 3, to kada ya wasiya sama da miliyan 1. In ya wuce miliyan 1 to ba za a biya ba, za a zartar ba. Amma in dai miliyan 1 ce, shi ma a ba miliyan 1 a kai masallaci, to dole ku bayar. To bayan an gama wasiya, an gama bashi, to sai ku ga nawa ne ya rage.
In ya ragu sai ku raba, in bai ragu ba shikenan sai ku yi haƙuri, sai ku ƙara da haƙurin rashin shi ko yawwa. So ya kamata iyaye su san da yara su san da wannan, ba wai in sun ga dama ba ne. Kuma shi kanshi uba ya kamata ya koyar da 'ya'yan shi cewa bashin nan fa ba wai haƙƙin ku ba ne, haƙƙina ne, kuma zai hana ni zaman lafiya a kabari. Yasa ake son ai gaggawa, har ma wasu malamai suke ganin cewa in sun samu ne kafin a sa mutum a kabari fa a biya mai bashi. In dai zai yiwu ya shiga kabari ba wanda ke bin shi bashi, domin shiga kabari da bashi matsala ne. To shi sa da an birne shi, shi yana nan yana jira, ya kosa ku biya bashi, ku kuna nan kuna can bugan lissafi ba. Wajibi ne mu san da wannan. Yasa in mutum zai mu kanshi dabara ma ya mu kanshi dabara, yi sauri ya biya bashin shi da kansa, ko baka ba ne? Yawwa, dan yayan nan ba su da tabbas, ko wasu ba su da imani. Wallahi wani ko wuta mutum zai shiga ba ruwan shi, shi dai a bashi kuɗin sa. In ma baban zai shiga wuta, shi dai ba ta shafe shi ba. Isa da saraka da bashi ya kamata ka yi kana da ranka. Manzo Allah an tambaye shi ayyu sadaqatu afdal, wata sadaka tafi tsada tafi lada, ya ce anta tasaddaqa wa anta sahihun shahihun. Kai sadaka lokacin lafiyar ka kalau, kana da rowa irin ta masu lafiya ko? Ya ta'amurul ghina wa takshal faqr. A lokacin da kake burin kai kuɗi kuma kake tsoron talauci, kana ganin har yanzu da saura, to kai sarƙa a wannan lokacin shi yafi. Kada ka bari sai ran da kaga alamun mutuwa ta zo, balagatur ruhul hulqum, kace ina takarda, a kawo takarda, a ba wani kaza, a ba wani kaza. To a wannan kai kanka abin zargi ne. Shari'a na zargin ka, su ma suna zargin ka. Shi idan mutuwa ta zo maka amma iyaka baka isa kan kyauta kowace kyauta ba. Abin da za ka yi kyauta ba wanda ya damu, amma da an ga alamun mutuwa ta zo, in kai murmuro wata kyauta ka bayar sai a ce a'a, yanzu lokaci ya ƙure, sai dai kai wasiya. Wasiya kuma ɗaya cikin uku ne, ina fata an gane. Shi ma manzala ce al-thuluth wa thuluthu kathir, shi ma sulusun fa yayi yawa, ana nufin mafi ƙololuwar abin da zaka iya shi ne. Amma da zaka, Ibn Abbas ce da zaka dan sakko ƙasa shi yafi, ba a san mugunta. In dai sarƙa ce ta Allah ka yi lafiyar ka kalau, ko baka ba ne, kakka bari sai ka zo mutuwa ka dinga kwashe dukiya kana cewa abawa ne, abawa ne. Allah ya samu dace. Na'am, za mu tashi aya ta 46. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kan haka bayanin da kai yanzu
وبينهما حجاب.
magada abin da iyaye matan da 'ya'yan suke yi.
Allah ya samu.
وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم.
Na'am.
ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa bainahuma hijab, tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna akwai wani shamaki. A jiya mun ji ayar da Allah ya ce wa nada ashabul janna ko ashaban nar an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. 'Yan aljanna za su kira 'yan wuta su ce ya ku 'yan wuta, mu dai mun samu abin da Allah mahaliccinmu ya mana alƙawari, mun gan shi ya zama tabbas, ya zama haqqul yaqin. Mun shiga aljanna, duk abin da ake ba da labari aljanna mun in na ci ne mun ci, in na sha ne mun sha, in na hawa ne mun hau. To yaya ku labarin ku? Kuma abin da aka gaya muku gaskiya ne ko har yanzu tatsuniya ne? Qalu na'am, sai su ce gaskiya ne, mu ma mun je mun gani. Sai mala'iku su sanarwa tsakanin su cewa dai Allah dai ya tsine ma azzalimai. To shine Allah cewa bainahuma hijab, ay bainal jannati wan nari hijab, tsakanin aljanna Da wuta akwai wani shamaki, duk da ana tattaunawa amma akwai shamaki. Qala Ibnu Jarir wa huwa as-sur alladhi qala Allah ta'ala fihi, shine katanga da Allah ya ce faduriba bainahum bisur lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-azab. Wannan katangar da za a buga ita ce hijab tsakanin wuta da aljanna. To wannan hijabin shine al-a'raf. Yace wa alal a'rafi rijal, akan tozan a'raf akwai su mazaje, ya'rifuna kullam bisimahum, su wannan yan a'raf din suna gane kowane ɓangare da alamomin su. To Ibnu Jarir yake cewa al-a'raf jam'u arfun. In an ce a'raf jam'i ne na arf, arf kuma shine kullu murtafa'in min al-ard, duk gurin da yayi tudu wajen Larabawa ana kiran shi da arf. An gane ko? Yasa ake ce ma abin ɗin zakara da ya ɗan yi sama na ana ce mai arfud dik ko urfud dik lirtifa'i, saboda yayi sama. To arab dai wata katanga ce, to a katangar akwai wani guri mai tudu, to akwai rijal, wa alal a'rafi rijal. Akan wannan katanga ta araf ko tozan araf din akwai wasu mazaje wanda suna kan gane kowa. Yarifuna kullum bisimahum, suna gane yan aljanna bisimahum da alamarsu ta hasken fuska da kamshi da za su je na ainihin dannowa daga ɓangaren su. Haka suna gane yan wuta su ma bisimahum ta hanyar baƙin fuska da wari da samami da za su je na fitowa ta ɓangaren su. Allah kiyaye. To su waye wayannan rijal din da suke a Araf? Ibn Kasir yake cewa iktalafat ibaratul mufassirin fi ashabil a'raf, maganganun masu tafsiri sun samu saɓani game da suwaye ashabul a'raf, amma dai magana mafi rinjaye shine abin da Sa'id bin Mansur ya rawaito daga ainihin zuwa Abdurrahman al-Muzni an abi qala su'ila Rasulullah sallallahu an ashabil a'raf. An tambayi manzon Allah wai su wane ne ashabul a'raf? Sai ce hum nasun qutilu fi sabilillahi bi ma'siyati aba'i. Wasu mutane ne suka je suka yi yaƙi fi sabilillahi, aka kashe su, amma kuma sun saba ma iyayensu. Kila lokacin da za su tafi yaƙin ba su nemi izinin iyayensu ba, domin akwai yaƙin da baka tafiya sai da izinin iyayenka, akwai yaƙin kuma da ake tafiya ko da izininsu ko ba izininsu. Yakin da ba a neman izinin kowa shine yaƙin da kafirai suka afko ma musulmai. Ana zaune cikin gari sai aka ji kafirai sun kawo hari, suna kashe musulmai. To a nan lokacin wajibi ne, ana ce mai jihadu daf'i kenan ko jihadi na tunkuɗe wanda ya faɗo maka, wannan baka neman izinin kowa. Amma idan jihadi ne na talab, aka ce a shirya za a je gari kaza, za a je jihadi, to wajibi ne ka je ka samu mahaifiyarka ka nemi izininta. To sai ya ce wasu mutane sun fita yaƙi amma ba tare da izinin iyayensu ba, famana'ahum min dukhulil janna ma'siyati aba'ihim. To saba ma iyayensu da suka yi sai ya hana su shiga aljanna. Wa mana'ahum minan nari qatluhum fi sabilillah, kashe su da aka yi fi sabilillah kuma sai ya hana su shiga wuta, sai aka aje su a tsakiya. Haka Ibn Mardawayh ya rawaito da Ibn Jarir Tabari da Ibn Abi Hatim ta hanyoyi masu dama. Haka da Ibn Jarir Tabari ya rawaito daga Huzaifa, an tambaye shi wai su waye ashabul a'raf, ya ce hum qaumun istawat hasanatuhum wa sayyi'atihim. Wasu mutane ne ayyukansu na ƙwarai da na daidai suka yi da na banza da na zunubansu da ayyukansu na ƙwarai suka zama daidai wa daida. An lissafa aikinsu na alkhairi 150 cikin 100, aikinsu na sharri 50 cikin 100. To sai aka aje su a wannan gurin. Haka an rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud yana cewa yuhasabu an-nas yawmal qiyama, za a mutane hisabi ranar tashi alkiyama. Faman kanat hasanatuhu akthar min sayyi'atihi bi wahida dakhala aljanna. Duk wanda kyawawan ayyukansa suka ɗoriya suka zama sun fi munanan ayyukansa koda da ɗaya ne, to ya shiga aljanna. A ce an lissafa 51 kyawawa, 99 munana, to ya wuce aljanna. Allah sa mu dace. 49 ko yawa, kai ko da 50.1 ne kyawawa ko 49.9 munana, to shi ma wannan ya sha. Allah sa mu sha. Yace amma idan aka gwada ayyukan mutum sai aka samu 50 cikin 100 kyawawa, 50% munana, kuma ba a samu wani wanda zai yi ceto ba, bai samu mutum bai samu ceto ba, kuma wani dalili bai sa Allah ya gafarta wa mutum ba, to wannan shine za a aje su a tozan al'araf. Amma so da yawa akwai wanda za a musu irin wannan hisabin, kyawawansu da munanansu daidai wa daida, ko dai Allah ya da rahamarsa da jin kansa ya ƙara musu a cikin kyawawan su wuce, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin nau'in ceton da annabi zai yi akwai ceton wanda ayyukan shi na alkhairi da na shari suka zama daidai, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, irin taba kiɗi taba karatu ɗin nan ko yau ka gan shi yana abin arziki, gobe kuma ka gan shi yana abin tsiya, haka yake tafiya sai ya zama daidai wa daida. To Allah zai iya mai rahama ko ceton annabi ko wani bawan Allah na ƙwarai, ko mata ta ceci mijinta ko miji ko ɗa. Akwai dai dalilai da dama, duk wanda bai samu wannan dalilin ba malamai suka ce to su ne ashabul a'raf. To wannan dai shine zance gaskiya mafi inganci. Akwai wanda suka ce mala'iku ne ashabul a'raf, wannan magana mai rauni ce. Akwai wanda suka ce kai annabawa ne ma, asalin ashabul a'raf din wai annabawa ne da bayan Allah na ƙwarai, su ba sa cikin wahalhalu na hisabi, sai su hau tudu suna kallo, suna kallon yan wuta, suna kallon mene yan aljanna. Amma siyakin ayoyin bai goyon bayan wannan zatuttukan. Imam Qurtubi ya kawo maganganu wajen guda 10 wajen suwaye ashabul a'raf, amma babu magana da za ta dace da siyakin ayoyin sai wannan maganar da aka ruwaito athar daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kamar yadda Ibn Kathir ke cewa mafi yawancin athar din mawqufa ne ala sahaba, ina fata an gane. To shine ma'anan ya'rifuna kullum bisimahum, suna gane kowa da alamarsa. Wanadau ashabal jannati, sai su kira 'yan aljanna. Kaga ba zai a ce annaba ba ne ko? An ce sun kira 'yan aljanna, su ba sa aljanna kenan ko? An salamun alaikum, wannan an din tafsiriya ce, tana fassara kiran da suka yi. Da suka kira me suka ce? Suka ce aminci ya tabbata a gare ku. Wannan jumlar ko dai ya zama addu'a suke yi, ko kuma ya zama sallama suke, ko duka bin suke. Suna musu addu'a ta samun aminci da kuma sallama, da mu Allah ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Allah ce lam yadkhuluha, ka gani ko ba su shige ta ba, su suwa su ashabul a'raf ko? Amma masu wancan maganganun cewa annabawa ne ko malaiku suka ce lam yadkhuluha, ana nufin yan aljannan ba su shiga aljannan ba. Wai sanda ashabul a'raf suka kira su suna musu sallama, suna farfajiyar kiyama ne suka musu wannan sallamar, amma ba su shiga ba. Amma dai abin da ya fi shine mu ce lam yadkhuluha, su wannan ashabul a'raf din ko a lokacin da suke wannan ba su shiga aljanna ba. Wa hum yatma'un, amma suna kwadayi, suna sa rai. Ina fatan gane. To wannan sa ran da suke yi yana nuna cewa nan gaba za su shiga aljanna kenan. Sai Allah ce wa idza surifat absaruhum, a lokacin da aka karkato da fuskokinsu tilqa'a ashabin nar, suka zama suna kallon ɓangaren yan wuta. Kaga wajen yan aljanna ya zama kaman da kansu suka kalla kenan, domin ya ce kawai wa nadaw ashabal jannati, da kansu da sha'awarsu suka waiga suka kalli yan wuta, yan aljanna kenan ko. To kamar an sa musu doka ne, in suka kalli yan aljanna na wasu lokuta, to kuma sai su juyo su kalli yan wuta na wani lokuta. To ita aljanna da ka kalli ɓangaren ta, to zaka dinga jin kamshi da AC da alamun alkhairi yana bullowa ta ɓangaren, to dole ka ji daɗi. To amma ɓangaren wuta bai da daɗin kallo, saboda akwai wari, akwai hayaki, akwai ƙauri daga ɓangaren wuta. Allah kiyaye mu. Ka san ana gobara, in wutar ta kai wuta, za ga daga nesa ba za ka dinga jin zafin ta ko? Wuta mai zafin gaske in ta kai ƙarfi, wani zuba in kai kusance ta sai ta kona ka, ko da baka abin nan ba. To balantana wutar jahannama. Yasa ba sa kallanta da kansu. Yasa ce wa idza surifat absaruhum, sai dai a karkato da ganin su. Kaga ashe ba da zaɓin su suka mene suka juya ba ko? An karkato da su ne. Tilqa ashabin nar, ɓangaren yan wuta. Qalu, sai su ce rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin, ya Allah kada ka sanya mu tare da mutane azzalimai wanda su ne ainihin yan wuta. Allah kiyaye mu. Sai Allah ce mi
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا
na'am.
قالوا ما وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة. ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa nada ashabul a'raf rijalan. To bayan an karkato da su ɓangaren wuta, nada ashabul a'raf, to wannan yan tozan a'raf din sai suka kira rijalan, wasu mazaje a wuta kenan, ya'rifunahum, sun san su, bisimahum, da alamominsu, sun gane su a duniya, su ne wane da wane da wane da wane. Qalu, sai su ce musu, ma gana ankum jam'ukum, taron ku da kuka yi a duniya bai muku amfani ba. Kun ce nahnu jami'un muntasir, ko mu muna da yawa, to yawan naku bai muku amfani ba, yawan ku bai hana ku mutuwa ba, yawan ku bai hana ku a sa ku a wuta ba. Amma kuntum tastakbirun, kuma abin da kuka kasance kuna yi na girman kai game da ayoyin Allah bai muku amfani ba. Ina amfanin girman kai yau a ce gashi kuna cikin azaba ta wulakanci? Domin duk ɗan wuta wulakantacce ne, kuma azabar da ake mai ɗan wuta azaba ce ta wulakanci da tozarci. Ɗan wuta bai da wani girma, wulaƙanta shi ake. Allah ke yau kisa ce wa ma kuntum tastakbirun, girman kan da kuke bai muku amfani ba a duniya. Sai aka ce musu, a haula alladhina aqsamtum, yanzu wayannan, wannan ishara aka ce ana magana da kan ko dai su ashabul araf din ko kuma musulmai da suke aljanna, su ne kuke rantsewa la yanaluhumullahu bi rahma, Allah ba zai same su da rahamarsa ba. Wasu mana suka ce wannan Allah ne yayi magana. Wannan bayan ashabul araf sun yi gama magana da su ƴan wuta, to sai Allah ya ce to yanzu ku wayancan mutanen da suke aljanna, ai su ne kuka raina, kuke cewa Allah ba zai musu rahama ba. Mun daga cikin abin da za a tuna makafirai a lahira, za a tuna musu isgilancin da suke ma musulmai a lokacin da su ce rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dallin, rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun, qala aksau fiha wa la tukallimu. Yan wuta su ce ya Allah, a fitar da mu daga wutan nan, in muka ƙara yin aikin nan lalle mu azzalimai ne. Sai Allah ce iksau fiha wa la tukallimu, kun shiru kada ku ƙara magana. Innahu kana fariqun min ibadi, ku tuna a duniya an samu wani ɓangare na bayina, wasu mu bayina mu'mine, yaquluna rabbana amanna, musulmai ne, kullun suna cewa ya Allah mu mun yi imani. Da yanda ake yayin kafirci, kafirai suke nuna isa, suke nuna cewa su ne masu ƙarfi, amma ba su damu ba, na cewa mu dai muna nan mun yi imani. Faghfir lana warhamna, ka gafarta mana ka mana rahama, wa anta khairur rahimin, kai ne mafi alkhairin masu jin kai. Ku kuma kafirai a lokacin ya kuke? Fattakhadtumuhum sikhriyan, sai kuka riki musulmai a matsayin abin izgili, kuna musu izgili, kuna musu dariya, kuna nuna cewa su ne ba su waye ba. Wa kuntum hatta ansakum dhikri, har suka manta da ku, har suka mantar da ku ambatona, mana raina wadda kuka ma musulmai, kamar yadda kuka raina su sai kuka ɗauka addinin su ma ba gaskiya ba ne, tunda inda gaskiya ne ya kamata su fi kowa ƙarfi. Haka wasu ke cewa ai musulunci gaskiya ne, to ya kamata ai musulmi su fi kowa ƙarfi. Na ga wata sakarar arniya tana cewa wai musulmai in sun yi zuciya su daina shan panadol, su daina hawa jirgin sama, su daina kaza, su daina kaza, saboda kiristoci ne suka yi wannan abu. Saboda haka in ba ga tsoro ba kowa ya riƙe nashi. Sai mu ce mun yadda kowa ya riƙe nashi. Mu ma bari mu faɗan maki, Allah da muke bauta ma shi ya halicci iska, ke ma ki daina shaka, ko ba ka ba ne? Allah mu na musulmi wanda mu kaɗai muke bauta mai, shi ya halicci ruwa. Duk inda kika ga ruwa to daga Allah yake, ba daga Amerika yake ba. Ko ki nemo ruwan Amerika ki dinga sha, ko ba ka ba ne? Duk wani abinci da kika gani Ba a kamfanonin Amerika da Ingila da Rasha aka yi shi ba, su ba ne arnan da kike alfahari su ko? Allah ne ya fito da shi. Ki daina cin abinci, kowa ya riƙe nashi. Mu mu riƙe na Allah, ko kuma ku riƙe na Turawa. A ga waye zai mutu. Ko ba ka ba ne? Ai an taba rayuwa babu turan, shi ma lokacin yana can dan kauye bai san abin da yake ba ko? Yana can ana sayan mai da aljanna, lokacin bai waye ba. An mutu ko an rayu? An rayu. So Allah da ya saukan mana da Qur'ani, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi ruwa, shi yake ba da iska, shi yake ba da abinci. Ki riƙe na bature, ki ban mana na Allah mu. Ba shikenan ba? So wasu abin da ke rudar su, wasu na ganin tunda kafirai suna da ƙarfi to su ne masu gaskiya. To ai daman duniyar ba ta da wata kima ne. Rashin kimar ta ne yasa Allah ya bamba kafirai har suka yi abin da suka ga dama. Da tana da kimar fiffiken sauro, ko ruwa kafiri ba zai sha ba. Dama Allah ya ga mana la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil. Kada jujjuya wanda kafirai suke a ban kasa, su hau jirgin sama, su hau kaza, su hau, kada wannan ya rudar da kai. Dan jin daɗi ya dan kaɗan. To kullun kafirai wani zubin izgilanci da yi mu'minai dariya yakan hana su ma shiga musulunci. Isa wajibi ne ka fahimci musulunci addinin Allah ne. Idan kaga musulmai sun yi zama masu kasala, masu kabun nan, wannan laifinsu ne, ko ba ka ba ne? Kuma wannan musulmin wannan zamanin ne, amma an samu musulman wani zamanin da ba haka suke ba. Akwai zamanin da musulmai su ne ustazai, su ne malaman duniya. Yaren Larabci shine yaren ilimi. In kana so ka karanta medicine a wannan zamanin, dole ka iya Larabci, domin duk littattafan medicine na wannan zamanin manyan daga Larabci aka rubuta su. In kana so ka zama injiniya a wannan zamanin, dole ka san Larabci. Suka ce duk mai neman ilimi falyata'allam al-arabiyya. A wannan zamanin abin da ake faɗa kenan, duk mai neman ilimi dole ya koyi Larabci, domin duk wani ilimi a wannan lokacin da Larabci yake. Ta ina ilimin ya koma wajen Turawa? Ta hanyar Andalus, ƙasar Spain. Ƙasar Spain sai da musulunci ya shekara 900 yana mulki a ƙasar. To ta nan ne, saboda suna da su ma Turawa ne, ta nan ne suka samu suka dinga tarjama ilimin daga Larabci zuwa yarukansu na Turanci da na Faransanci. Amma ilimin zamanin na asalin shi da ƙasashen Larabawa yake. Kuma har yanzu Turawan da suke da adalci sun yi rubuce-rubuce, suna cewa wai inda za a ɗauke abin nan habara na Larabawa da ilimin Larabawa, wai Bature waye ne shi? Da za a cire tasirin Larabawa ga Bature, Bature ba komai ba ne. A zamanin da musulunci an yi nisa wajen rubuce-rubuce ƙasashen musulmi, akwai zamanin da aka ce sarkin Ingila ko sunan shi bai iya rubuta ba saboda jahilci. Kai hatta wanka da tsafta Turawa a gurin musulmi suka koya wanka da tsafta, da ba sa wanka. Ya kamata ku san tarihinsu. Aka ce in ka shiga Paris, babban birnin Faransa kenan ko, zaka ji birnin wari yake kawai, saboda wani sai wata biyu bai wanka ba. Kuma wannan abin da akwai musu a coci kenan, imaninka in ya cika to ka daina wanka sosai, shine rahabaniya din. Wani sai shekara bai wanka ba, ba wankan janaba, ba alwala, ba wankan tsafta, garin wari yake. Sai da suka fara makautaka da musulmai, da suka fara haɗuwa da musulmai wajen yaƙe-yaƙe, sai suka gano ashe su ƙauyawa ne, ashe su wari suke. Suka fara koyon yadda ake rayuwa, suka fara koyon ilimin likitanci. To da yake su suna da ƙwazo, sai suka dinga tarjama abin, suna ƙara ainihin buɗa shi. Yasa ake cewa su mutane ne wanda suka farka cikin duhu, mu kuma musulmi mun yi bacci cikin haske. Mu mun ga haske muna ciki kawai sai muka hau bacci, su kuma suna cikin duhu suka farka. To ita ka'ida ta duniya, Allah subhanahu wataala ya batta ga mai ƙoƙari ne, ba ga mai imani ba. An gane ko? Ba wai ƙarfin imani ba ne yake sa kai jirgin sama, a ƙarfin ƙoƙari ne. Haka Allah ya tsaro. In kai ƙoƙari ko baka bauta ma Allah sai ka kai jirgin sama. Amma duk imaninka da tasbihi da salatin annabi, in baka yi ƙoƙari ba kana nan sai in ka je lahira ka shiga aljanna. Amma nan duniya ko kike ba za ka yi ba. Saboda shi addini ilimin zamani ba na kowa ba ne. So in mutum ya raina ka ne zai ce ma wai ilimin zamani na arna ne, shi ma jahili ne, bai sani ba ne. Ilimin zamani na wanda ya koyi shi. Shi aka ce shi ilimin zamani bai da ƙasa, bai da yare, bai da jinsi. Duk wanda ya iya shi kawai ya iya shi. Yasa yanzu akwai wanda ko zo in kashe ka bai iya ba da Turanci, amma kuma likita ne. Akwai ko babu? Saboda kawai Turanci ba shi ba ne ilimi. Yare ne, Faransanci ba shi ba ne ilimi. Kai in kana so ma ka ci gaba a zamanance, to sai ka fara karatu da yarenka. Yana cikin makircin da Turawan suka mana, suka hana mu ma mu karatu, mu koyi karatun da yarenmu. Kisa awwal ma yajib na ci gaban ƙasashe shine A koma a dinga koyar da karatu da yaren da mutum ya taso a kai. Abinda za a yi kwana, za a yi awa 5 ana koya maka ko? Wallahi inda yarenka ne cikin minti 30 za ka fahimta. Kuma ka gane yadda abin yake har ma kai maka kirkiro naka. Amma matakar za ka dinga karatu da yaren wani, to kana nan sai dai ka maimaita abin da suka rubuta ka, ba za ka iya ƙara komai ba. Domin kana jane in jaka ne da turanci, rabi koyon turanci, rabi koyon karatu. Kuma turancin ba shi ba ne karatun, amma ilimin an riga an sa shi a cikin buhun turanci. To sai turanci ya ta ba mu wahala. Wani ma a turancin yake tsayawa shine ya zama dan boko, tunda ya iya turanci. Ko kafin ba zai iya yi ba, amma wai shi dan boko. Ina fata an gane. Yasa zaka ƙasashen da suke son ci gaba da gaske, farkon abin da suke yi ƙoƙarin tarjama ilimi zuwa yarurrukan su. Akan ba da kuɗi a jami'o'i a yi ƙoƙari duk wani ilimi ya dawo yaren gida. Yanzu ƙasar Isra'ila ko mutanen Kaduna ba su kai yawa ba, amma tun da aka fa daular nasu 1948, farkon abin da suka ce lugarsu, wani yake cewa lughatukum in kuntum turiduna dawlatakum, ku ba yaran ku muhimmanci, in dai kuna son daular ku ta yi ƙarfi to yaran ku ya zama shine yaran karatu. Ya zaka duk ƙasashen da suke da ci gaba suke tarayya wajen ƙere-ƙere, zaka ga da yaran su suke karatu, irin su Japan da China, ka zo nan kusa kusa su Turkiya, har a ƙasashen Turawa ma ba duka su ba ne suke turanci. Ka gani ga India, Faransa ba turanci take ba, Germany ba turanci suke ba, Spain ba turanci suke ba, Italiya duk ba turanci suke ba, amma duk suna ƙere-ƙere. Mu ne kawai aka bamu da turancin, ba ma iya kera komai. Allah kiyaye mu. So wannan abin shi yake ruɗa wasu su gane, su ɗauka cewa ai musulunci tunda dai ba a ƙere-ƙere a ƙasashen musulmi to musulunci ba gaskiya ba ne. To wannan ba haka yake ba. Musulunci gaskiya ne, addinin musulunci ya zo da abin da ya fi komai muhimmanci. Wato shi ilimin zamani wani abu ne da Allah ya san cewa ɗan adam zai iya gano shi da kansa, to sai aka bar shi ga ƙoƙarin ɗan adam. Amma shiriya da gane gaskiya da gane hanyar Allah, wannan ɗan adam ba zai iya gano shi ba, shi aka aiko da manzanni. To annabi ba ya zo ya koyar da mu likitanci ba ne, abin da ya zo ya koya mana ya fi muhimmanci fiye da likitanci. Ina fatan gane. So ka risala da annabi ya kawo girmanta ya fi ƙarfin wani ilimin injiniyanci ko wani abin nan. Shi yasa ya bar shi ga mutane, saboda Allah ya san mutane za su iya gano shi. Abin da ba za su iya ganowa ba shine aka ce annaba su mana bayani. Amma kafirai kullum suna kallon musulmi suna rainawa. To shine za a ce musu a haula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu bi rahma. Waɗannan ne kuke rantsuwa cewa Allah ba zai musu rahama ba, wai tunda a duniya ba su da kosisi to a lahiran ma haka. Sai Allah ce udkhulul janna, ku shiga aljanna. Wannan ko dai zama ana magana ne da muminai wanda sun riga sun shiga aljannan, ko kuma ana magana da su ashabul araf, ko bayan sun gama wannan zaman jiran a ce kuma ku shiga aljanna, la khawfun alaikum, babu tsoro akan ku, wala antum tahzanun, kuma ba za ku yi bakin cikin barin duniya ba. Sai Allah ya ce mi
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا
Na'am.
أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Na'am.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا
Na'am.
وغرتهم الحياة الدنيا. فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا. كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa nada ashabun nar ashabal janna, ‘yan wuta su ma za su kira ‘yan aljanna. In sun kira su za su ce an afidu alaina min alma, ku taimaka mana, ku ɗan kwararo mana wani abu na ruwan da kuke sha. Domin za su hangi ruwa mai sanyi mai tataccen ruwa yana gudana a cikin ƙoramu, a tangaran na famfo na tangaran, gashi famfo ne amma kana kallon ruwan.
To babban abin da ke damun yan wuta babu kamar kishi. Allah kiyaye mu. Sun nemi agaji, sun nemi agaji a wuta, babu agaji. Wa in yastaghithu yughafu bima'in kalmuhli yashwi wujuh bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. Lokacin da yan wuta suka nemi agajin ruwa, sai aka musu agaji da wani ruwa wanda yake kalmuhul, kamar narkakkiyar dalma. Ruwa ne mai zafi tafasashe, yashwi wujuh, yana ainihin soya fuska. Duk wanda aka mika mai ruwan da ya kai shi haka zai sha, kafin ya sha fuskar shi ta soyi. Allah ce bisa sharab, lalle abin sha yayi muni, wasa'at murtafaqa, gurin zama yayi muni. Allah kiyaye mu. To in suka yi wannan, suka nemi agajin ruwa a wutan ba ka musu ba, sai su ce bari su jaraba, ila yan aljanna sa iya taimaka musu. Shine wana da ashabun nari ashabul janna, mutanen wuta za su kira yan aljanna. Allah sa muna cikin yan aljanna. Su ce ana fidu alaina min alma, ku taimaka ku kwararo mana ruwa, aw mimma razaqakumullah, ko kuma wani abu da Allah ya azurta ku, ruwan ba zai samu ba ko dan abinci ne. Qalu, sai yan aljanna su ba su amsa su ce inna Allaha harramahuma ala alkafirin. Ai da ruwan aljanna da abincin aljanna Allah ya haramta su ga kafirai. Allah kiyaye. Isa babu illa kaman kafirci. Tunda Allah ya ruwan aljanna, ita ta kanta aljanna ya haramta ma kafiri shiga aljanna. Saboda kafiri ba ƙaramin dan ta'adda ba ne. Allah ya yi ka, ka tabbatar shi ka kuma ki bauta mai, ka koma kana bauta ma wasu makiyansa, kana zagin shi, kana zagin addininsa, kuma yau ka ce kana neman agaji. Imamu Ibn Abi Hatim ya ruwaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa an tambayi Ibn Abbas, ayyu sadaqati afdal, wai mutum zai yi sadaka, wace sadaka ce tafi? Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalus sadaqatil ma, mafificin sadaka shine sadaka da ruwa, sai ruwa ka bayar. Yace alam tasma ila ahli an-nar, baka ji yan wuta ba, lamma stagafu bi ahli janna, lokacin da suka nemi agajin yan aljanna, me suka fara nema? Qalu an afidu alaina min al-ma. Yasa in kana da dama ka dinga sarakar ruwa, ka yi rijiya ta bohol. Wani in yayi bohol sai ya cire famfon ya cusa cikin gidan shi, wai shi ba zai ba kowa ba, alhali kuma zai iya ba da, zai iya bayarwa. Ko kuma ka dinga sayar ruwa kana bayarwa. Akwai mafa malaman da suka yi fatawa mai zafi, suka ce ba a sai da ruwa, haramun ne sai da ruwa. Ya wannan fatawar ta yi zafi, amma dai akwai wanda suka ce in dai kana da ruwa sama da amfaninka to dole ka ba mutane kawai, bai halatta ka siyar ba. Shi ruwa da wuta ba a sai da su. In ka kunna wuta kana jin ɗumi, kana dafa abinci, sai wani zai ce da Allah bar dan cinna, sai ka ce sai ya biya. A'a, ya kamata ka bashe cinna. An gane ko? To amma wasu malamai suka ce idan an kalli abubuwa na zamani, kamar yanzu mutum zai bohol, ai ba kyauta za a mai ba ko? Sai ya biya kuɗi 100,000 kaza, sannan kuma sai ya yi maintaining ɗin bohol ɗin, sai ya ja mai wuta, zai dinga biyan wuta, in inji ya lalace ya kira a gyara ko ya canza. To idan bai da wadata ya ce zai siyar saboda wannan wahalar, to bai yi laifi ba. Amma lallai inda dama, in Allah sa kana da kuɗi cikin talakawa kai bohol, to ka fito da famfo kan famfo ana sha ɗin nan, ba ƙaramin alheri kake samu, lada ce mai ɗimbin yawa, ka shayar da bayan Allah. Allah samu dace. Sai Allah ya ce alladhina takhadhu dinahum lahwan wa la'iba. Wayannan kafiran da Allah ya ce an haramta musu abincin aljanna ko ruwan aljanna, su ne wanda suka riki addinin su lahwan a matsayin abin wasa, wa la'iban da wargi. In an ce lahu kaman wasan manya kenan, la'ib kuma wasan yara. Eh, akwai wasan manya, akwai wasan yara ko? Yawa, to lahu wanda yake akwai sha'awa, akwai eba bata lokaci, akwai rage dare ko akwai rage rana, ya zama lahawan. Laiban kuma da wasa mara amfani. To mutum kada ya riƙe addinin shi a matsayin wasa. Wa garratumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su, suka ga kaman ba za su bar duniyan ba. Allah ce fal yawma nansahu, to yau mu ma za mu manta da su, kama nasu liqa'a yawmihim hadha, kamar yadda suka mance da haduwar su a wannan yini. Haduwar su ta wannan yinin sun mance. Shi Allah ba mantawa yayi ba, ya musu mu'amala ce ta wanda aka manta. In an manta da mutum barin shi ake ko?
Yanzu aka jefa mutum kurkuku, na an manta da shi zai ji shiru ne. To ma'anan za a jefa su wuta a musu kaman an manta da su, kaman ba san da su ba. Ma'anan zai bar su kamar yadda suka bar ayoyin Allah. Allah ce nasullaha fa nasiyahum, ko sun bar Allah a nan duniya, suna harkar su kaman ba san da Allah ba. Ka san yanzu kaga wani, ka kalli rayuwar shi da kyau, za ga kaman babu Allah. Ma'anan a rayuwar shi kaman ba Allah, yana yin abin da ya ga dama, kaman babu wata doka ta Allah. To shine mantawa da Allah, ya zama duk abin da za ka yi baka tambayar ya Allah ya ce. To duk wanda ya zama ka fa ya manta da Allah. Kazalika atatka ayatuna fanasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Haka ayoyin mu suka zo ma sai ka manta da su. Isa malai suka ce babu kyau ya zama al'adar ka duk abin da za ka yi sai bayan kayi sai ka zo kana neman fatawa. Ana cewa akar maka Allah mutum ne yayi kaza yayi kaza, to ya halatta ko bai halatta? Bayan fa mutum ya riga yayi, to an ce ma bai halatta ba yanzu ya zaka yi, kuma ka riga ka shiga. Yasa zaka ga wanda yake sai ya fara abu yake tambaya, kullun so yake a mai fatawar a ce abin ya halatta ko. Yasa in yayi fatawa wajen wani malami ya ce haramun ne, sai ya canza, sai ya ƙara rubuta tambayar zuwa ga wani malami. Haka zai ta yawo da tambayar har sai ya samu wani ya ce mai ya halatta, saboda ya riga ya shiga abin. Inda bai shiga ba kaga yana da sauƙi ko. To wannan ma nau'i ne na mantawa da Allah. Shi musulmi ana so duk abin da zai yi ya tambaya ya Allah ya ce. Mafi girman mantawa shine mutum ya manta da lahira. To shine Allah ce kamar yadda kuka manta da haduwar ku, kuka manta da lahira, to haka kuma za a manta da ku. Wama kanu bi ayatina yajhadun, da kuma abin da suka kasance suna yi na musu da ayoyinmu. Hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala yaqulu lil 'abdi yawm al-qiyamah. Allah zai ce ma bawansa ranar tashi al-qiyama, alam uzawwijuk, alam ukrimuk, ya kai bawana, ban aurar da kai ba, mana ban aura, ban halitta ma macen da zaka aura ba, ban girmama ka ba, alam usakhir laka al-khayla wal ibl, ban hore maka doki ba da raƙuma, kana hawan su ka yanka raƙuma, wa azraka tar'as wa tarba, na bakka kana abinda ka ga dama, kana shugabanci, kana miki kafarka. Fa yaqulu bala, sai ce Allah an mun haka. Fa yaqulu, sai Allah ya ce mai azananta annaka mulaqi. To lokacin da kake hore wannan kana yawo, yau kana Ingila, gobe kana China, jibi kana London, ko kana Faransa, ka taba tunanin zaka haɗu da ni kuwa? Ya kamata a dinga tambayar mutane, wai kana tunanin zaka haɗu da Allah kuwa? Kana kawo ranar haɗuwa da Allah a cikin tunaninka? In kuma kana yi, to wani shiri kake? Fa yaqulu la, sai ce wallahi ban taɓa tunanin za mu haɗu ba. Fa yaqulu Allah ta'ala fal yawma ansaka kama nasitani. To yau zan jefa ka wuta in manta da kai kamar yadda ka manta da ni. Allah baya mantuwa, la yadhillu rabbi wala yansa. Amma za a ma mutum mu'amala ta kamar an manta da shi. Allah kiyaye mu. Sai Allah ya ce me?
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى.
Na'am.
فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Hal yanzuruna.
هل ينظرون إلا تأويله. يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah subhanahu wataala ya ce wa laqad ji'nahum bi kitabi. Wannan fa bacewar da suka yi ba wai an bar su ba ne cikin duhu, a'a, ji'nahum bi kitabi, mun je musu da littafi, fassalnahu, kuma mun rarraba littafin, an yi bayani dalla dalla, Ala ilmin, akan ilimi aka ta musu bayani. Kuma wannan littafin hudan, shiriya ne, wa rahmatan, kuma rahama ne, li qaumi yu'minun, ga mutanen da suka yi imani. Amma su suna ji suna gani suka ce ba su ji ba kuma ba su gani ba. Hal yanzuruna illa ta'wila, a lokacin da suka kin imani, wai me suke jira ne face tawilin littafin? Manan tawiluhu yani haqiqatuhu, haqiqar abin da ake ba su labari. An ce tawilul khabar shine wuqu'uhu, wa tawilul amr tanfizu. Ana cewa tawili shine haqiqatul lati yaqulu ilayha al-kalam, haqiqanin inda zance yake koma. In aka baka labari cewa kaza zai faru, kaza zai faru, to tawilin abin shine randa abin ya faru, to tawilin shikenan. Manan haqiqan abin da ake baka labari ya faru ko? To sanda suka ƙaryata, me suke jira ya zo? Suna jiran haƙiƙanin abin da ake ba su labari. To yau mai ya'ti ta'wiluhu, ran da haƙiƙanin abin da ake ba su labari ya zo na wuta da tashin alƙiyama, yaqulu alladhina nasuhu min qabl, zaka ji wanda suka manta da wannan labarin da aka ba su tun kafin ranar suna cewa qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, haƙiƙa manzannin Allah mahaliccin mu sun zo da gaskiya, labarin da aka ba mu ashe gaskiya ne. To yanzu fa hallana min shufa'a fa yashfa'u lana, yanzu shin muna da masu ceto da za su cece mu a wannan rana? In kuma babu ceto, aw raddu, ko a maida mu duniya a ƙara ba mu dama ta biyu, a mana next level kenan ko? To babu next level a lahira, level ɗaya ne kawai wannan duniyar. Ya kamata mutum ya sani wannan rayuwar taka ita ce kawai damanka, tana kubcewa magana ta ƙare, baka da wata rayuwa ainihin zango na biyu ko? Eh, babu zango na biyu a harkar neman aljanna, zango ɗaya ne kawai. Za su ce aunu raddu, ko a maida mu fa na'mal ghayra alladhi kunna na'mal, mu samu mu yi aiki. Wannan fa'u sababiyya ne, ai saboda maida mu da din da za a yi, mu samu mai aiki banda aikin da muka yi a farko, mu canza aiki, mu yi aiki kyakkyawa, ghayra alladhi kunna na'mal, banda aikin da muka yi na farko mara kyau. Sai a ce musu a'a, babu wannan damar. Qad khasiru anfusahum, su dai wanda sun yi asarar kawunansu. Allah kiyaye mu. Duk wanda aka ce ya shiga wuta yayi asarar kanshi kuma ya asara iyalansa. Innal khasirin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Abin da suke kirkira na ƙarya suna faɗa, dalla anhum, ya bace, yau ba su gan shi ba. Duk abin da ake gaya musu na ƙarya za su nemi shi su rasa. Allah kiyaye mu. Za mu tsaya nan insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi kuma Allah ya gafarta mu. Akwai kwamitin marayu na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na Kaduna ta Kudu ko Kaduna South, sukan nemi taimako a masallatai saboda su tattara abin da suka samu a matakin karamar hukuma su ma su bayar. Duk da kowane unguwa suna yi a matakin unguwa, to su kuma sukan yi a matakin karamar hukuma kamar yadda suke a masallacin Dan Fodiyo. Saboda haka sun aiko wannan masallaci, suna roƙon 'yan uwa musulmi da suke wannan masallaci su taimaka fi sabilillah. Za a nemi taimako yau da gobe insha Allah. Wanda ya shirya sai ya bayar yau, wanda kuma bai shirya ba sai ya shiryo gobe ya bayar. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.